To saboda haka idan an kama mutum sai ga ya kama, ba wani abu, saboda ya san abun. To saboda haka ake son mutum ya saba da abun kirki, ya saba da ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya saba da abun da ya shafi wato yau manzon Allah salati. Kada mutum ya yi wasa, domin wani in ya zo mutuwa sai abin da ya fi so, mai yawa dan siyasa ne, ya ci kujera, ba yi rantsarwa ba, an ce masa zai tafi lahira, zuciyarsa sai ta ratayi da wannan kujerar, ita zai fara tunawa. Yanzu shikenan, duk wahalar da aka sha ɗin nan, an yi kamfe, an kashe kuɗi, an wahala, an yi meye, kuma zai koma lahira yau? Ƙwarai zai koma, kuma ba da za a yi, babu wani wanda zai ce ya bashi grace period, an ƙara masa wani lokaci ko mai kankantarsa, saboda idza jaa ajaluhum la yastakiruna sa'atan wa la yastaqdimu. Wani kuma a'a, an gama shiryawa, an yi aurensa, amarya, sabuwar amarya tana nan, kawai sai a daga masa red card, zai tafi lahira. Shi kenan ai, Azra'ilu ya ce lokaci ya yi. Abinda zai fara saukowa a zuciyarsa, in dama ba ya narke a cikin lamarin Allah ba, amaryarsa ita za ta fara zuwa masa. Wannan abubuwan sun faru. Na san wani mutumi wanda wani lokaci shekarun baya kaman 1993 abun ya faru, bai da lafiya ne, aka je aka masa allura sai bai karya ba. Shikenan sai shiga wani irin hali, ya fara maganganu, aka tsorita, aka ɗauka ko tafiya ne ya zo. Ka san mai fara kira? Aishatu, Aisha, Aisha. A'a, aka rasa wace ce ne Aishan nan kam. Daga baya dai Allah ya taimake shi, ba mutuwan zai ba, ka san da ya tafi da Aisha bakinsa ko. Shikenan sai ya dawo. Na ce ni kam me Malam Musa kan wace ce Aishan nan ne? Sai aka ce ai amaryarsa ce, eh, sabuwar amaryarsa ce. Bawan Allah, hankalin a can yake, yana yawo yana tuna Aisha, yana zaune yana tafi, yayi sare, yayi fana'i a cikin Aisha. Kaga ba haka ake so ba. Eh, ba ana so Aishan ba, amma dai kada ta rufe masa komai, ya zamanto da'imin mushahada yake a cikin halaran Aisha. Ba wannan ake buƙata ba. Ya zamanto bawan Allah mai kula da tajallin Allah da ambatan Allah. Wannan sai zamanto ƙarshen su, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce sai zamanto mai muni, nifaqan fi qulubihim, saboda abin da ya zamanto sai ce a zuciyarsu, ila yawmi yalqawnahu. Wannan abun kuma zai ci gaba da tafiya akan wannan hali, wato zai tabbata har zuwa ranar da za su sadu da Allah Tabaraka wa Ta'ala a ranar tashin kiyama. Bima aklafullaha ma wa'aduhu, saboda abin da suka yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, suka saba masa alkawari, wato akan abin da suka yi alkawari ne tsakanin halitta da Allah cewa za su bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ba mu halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mana. Wannan bautan Allah Tabaraka wa Ta'ala, kowa san da ya alkawarin nan ga da Allah Tabaraka wa Ta'ala. To idan ya zo ya warware wannan alkawarin, fa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Duk wanda aka yi alkawari ya warware, ya warware wa kansa. Shi yasa harka ta abin da ya shafi wato na alkawari yake da girman gaske. Idan ka yi mutane alkawari, idan ka ci kujera bayan wato na siyasa, za ka zo ka musu kaza, za ka taimaka musu, za ka ba da scholarship, za ka taimaki wanda ba su da aiki, za a sama musu ruwa, za duk dai abin da yake shine priority damuwansu, ka musu alkawari akan wannan, ka taimaki kanka, ba wai ka taimake su ba, ka cika wannan. In baka cika ba, to man na kasa fa inna ma yankusu ala nafsi. In ka warware baka cika musu ba, to ka warware kayanka da kanka. Saboda haka kaga jarrabawa ke yawan shiga cikin irin wannan harka. Mutum yana barin kujerar, akwai mutumin da wani abokin mu ke ce mana ya san ya sayi mota yana senata ta miliyan 14 da yake hawa, mota ɗaya, amma da ya dawo bai koma second term ɗin shi ba, bayan wata 6 sai sata a kasuwa. Abu na farko da aka fara taya masa miliyan 6,500,000. Me ya faru? An samu matsala ta rayuwa. To saboda haka rashin cika alkawari ba abin da ke rusa aikin mutum. Idan mutum ya yi mutane wai yana ga ya yaudare su, shikenan, wai an tura mota ta tashi ko? Eh, an tura ta, ta tashi ta tafi, ta bar da hayaki ne ko kura ne baban ka? Da hayaki. To wannan sai ya zamanto, wannan ya zamanto fitina kenan. Ya bar hayakin, to zai zaga ya zagayo. Ai shi dama hayaki ba a kulle shi. In ka kulle hayaki sai ya fidda kansa. Turare ma in ka kulle shi sai ya fidda kansa.
To shi abun kirki da abun tsiya duk ba a ɓoye su. Idan mutum ya shuka abun kirki, zai ga kirki. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Saboda haka cika alkawari muhimmin lamari ne a cikin mu'amala. Wannan ya zamanto za su sadu Allah Tabaraka wa ta'ala ranar tashin kiyama bisa abin da suka saba na alkawarin da suka yi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan alkawari da suka saba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama su da wannan, bi ma'ana ya saka musu gwargwadon abin da suka aikata. Allah haka tabaraka wa ta'ala yake, wato masani ne, wato wa bima kanu yakzibun, da abun nan kuma da suka karyata. Sun karyata tashin kiyama, sun karyata sakamako. Inda sun yadda da cewa za a yi ta sakamako, za a yi tashin kiyama, da sun gyara abubuwan su na nifaka tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da daman su irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, kamar yadda za mu samu a gaba a ayoyin da za su zo gaba, ba irin abubuwan da bai yi ba na cutarwa. Amma daga ƙarshen rayuwarsa sai ya nemi wato manzo Allah ya bashi mayafinsa, wato gyautansa da yake yafawa, a masa likafani da shi, saboda ya san gyautan manzo Allah wuta bare ce shi ba. Wato yana neman ya samu wani shortcut ne na gyara laifinsa. To irin waɗannan abubuwa, mutum in dai ya yadda manzo Allah saƙonsa gaskiya ne, da Allah yake zuwa, Allah na gaya masa wato abun da ya zamanto ma dakka au jalla, abun da ya girma da abun da yake mafi kankanta, Allah na gaya masa. To me yasa mutum ba zai kiyaye ba? Mutum ya kiyaye abun da zai amfana da shi. Allah ya kiyaye.